Tarkashi duk da zafafan martani da kuma wato zagi da Ɗan Bilki Kwamanda ke sha dangane da sukar sojin Nijar da kuma nuna goyon bayansa ga shugaba Muhammad Bazoum da ƙasar Faransa da 'yan Nijar ke masa bai daddara ba. Ɗan Bilki Kwamanda dai ɗan gwagwarmaya a jihar Kano da ke ci gaba da caccaka da kuma sukar wato gwamnatin sojin Nijar. Yanzu ma ya sake fitowa inda ya caccaki sojojin kuma ya ɗauke su da matsayin mutanen da suka yi ƙwacen mulki da kuma cewa ana mulkin hauka a Nijar a ƙarƙashin sojin da ya kifar da gwamnatin Bazoum a cewarsa, kuma sojan ya kasance ɗan tawaye a ganinsa. Ɗan Bilki Kwamanda dai ba wannan ne karan farko ba da yake ci gaba da suka da kuma caccakar gwamnatin sojin Nijar. Duk da yake dai 'yan Nijar ɗin na ci gaba da fusata suna maida masa zafafan martani da kuma tsinuwa, amma za a iya cewa hakan bai sa Ɗan Bilki Kwamandan ya daina ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka inda muka kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum. A yau kuma za mu yi sharhi dangane da kalaman Ɗan Bilki Kwamanda wanda ya ce ana mulkin hauka a Nijar a ƙarƙashin sojin da ya ƙwaci mulki. Kuma a cewarsa bayan kore sojojin Faransa dole ne shugaban sojojin na Nijar shi ma a kore shi, a cewar Ɗan Bilki Kwamanda. A daidai gabar da dai al'ummar Nijar ke ci gaba da yaba ma sojojin irin ƙoƙari da kuma ƙwazon da suka nuna wato wajen fatattakar ƙasar Faransa daga Nijar, wanda yanzu ma ana ganin cewa sojojin sun kawo wato juyin juya hali da kuma ƙwato ma Nijar 'yanci. Sai dai kuma a ganin irin su Ɗan Bilki Kwamanda sojojin babu wani ƙoƙari da suka yi, musamman ma suna ganin su suka rikita Nijar. Ɗan Bilki Kwamanda ya ƙara da cewa hatta mace-macen da ake samu na sojojin Nijar a yankunan Sahara yana da alaƙa da yadda aka kifar da gwamnatin Bazoum. A cewarsa dai wannan soji yana ɗaya daga cikin abin da ke janyo yawan mace-macen sojojin Nijar. Sai dai kuma daga wajen wato 'yan Nijar ɗin suna ganin Janar Tchiani Abdurrahmani ya kasance ɗan gwagwarmaya da kuma rundunar sojin ta Nijar, musamman ma wajen wato ƙwato 'yanci da kuma korar ƙasar ta Faransa. Martanin dai Ɗan Bilki Kwamandan ya janyo wasu al'ummomin Nijar na ci gaba da sake maida mai zafafan martani da cewa ya iya da ƙasar tasa Najeriya maimakon ya ci gaba yana tsoma baki a cikin abubuwan da ke wakana a jamhuriyar Nijar. Wannan dai kuma ba shi ne karan farko ba da Ɗan Bilki Kwamandan ke ci gaba da caccakar sojojin da ma tsoma baki akan siyasar Nijar, wanda kuma hakan ya janyo masa zage-zage. Ko dai a jihar Kano yadda yake adawa da gwamnatin Abba Kabir Yusuf da yadda yake caccakar gwamnatin wato NNPP yana ja masa zagi, har ma wasu ke ganin cewa ya kamata Ɗan Bilkin ya riƙe mutuncinsa kuma ya kauce ma irin wannan shiga shar ba shanu.